Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Hayatuddin wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Gidan Minat babba ne, kawai dai bai kai na Sinasirin girma ba. Sashi biyu ne, da mai girma da wanda bai kai shi ba. Amma duk kyawunsu ɗaya, don daɗin ya yi hakan ne don ya kasance yana da nasa ɓangaren, shi ne ya ɗauki mara girman. Yanzu dai ya gaya wa Minat ɗin abin da yake faruwa, amma ya kwantar mata da hankali akan cewa zai samu arzikin da ya fi wanda yake da shi a yanzu. Don ya taɓa yin wani business wanda bai taɓa bibiyarsa ba, yana can a nahiyar America, kuma ya binciki wani abokinsa wanda suka yi harkar tare, ya gaya masa cewa tabbas kuɗinsa yana nan. Hankalin Minat ne ya kwanta, bata kuma damu da dawowar su Nasirin gidan ba, don ta san ita dai ba za ta bari ta zama ƙashin baya ba saboda zuwansu. Da ya ce ta koma ɓangaren sa ta bar wasu Nasirin nata, cewa ta yi ba zai yiwu ba, sai da ya lallaba ta sannan ta yarda. Amma da sharaɗin kuɗin nasa na zuwa zai raba musu gida, kuma ita ce za ta bar musu wannan gidan. Nan ya ce mata ai babu matsala. Bayan shekaru 2 fahimtar juna mai kyau ta shiga tsakanin Walida da Hayatuddin, kuma a yayin da daɗin Walida ya san komai ya yi kuka sosai da ganinsa. Yayin da hankalin Walida ya ƙara kwanciya ganin shi ɗin ɗan uwanta ne. Murna ta cika zuciyar Hamida, duk wani kewa da jin wani iri a rayuwarta ya kau, saboda ganin Hayatuddin a duniya ba ta da abin so sama da shi. Ta rungume shi ta yi kuka sosai a jikinsa, ta ce yaya na daina jin komai a raina. Murmushi ya yi mata kawai. Ta kuma ƙara shiga murna da farin ciki ne lokacin da ta gane dangantakar Muflida da yayan nata. Kaf dangin nasu babu wanda bai so Hayatuddin ba, babu wanda bai yi murna da ganinsa ba. A yanzu Shamsiyya tana ɗakin mijinta don tuna aka yi mata aure. Lokacin da ta ga Hayatuddin ji ta yi dama ya bayyana kafin aurenta. Tabbas da shi ne zai zama miji a gare ta. Bayan ta kammala tunanin nata da ta kalli mijin nata sai ta fara istighfari don tuna irin ƙaunar da mijin nata ke mata. Nasir bai wani ji daɗin bayyanar Hayatuddin ba, don a lokacin ne ya san soyayyar da ke tsakanin Hamida da Salim. Lokacin da ya taso da zafinsa don son raba ta da shi, nan mahaifinsa ya dakatar da shi ya gaya masa cewa ya makara, ba dan ya so ba haka ya haƙura da batun. Haka kawai ƙannan Walida suke ganin su ne suka fi dacewa da Hayatuddin ba ita ba, amma da ke ta riga ta yi musu shigar sauri babu yanda suka iya. Wani wan Walida ana kiransa Saminu shine ya fito yana son auren Amira, yayin da daɗin ya tabbatar da cewa zai haɗa bikin lokaci ɗaya, wato ita da Hamida. Muflida 'yan makarantar Bokoko ta tsaida hankalinta akan karatu, ganin da ta yi wajen ba wajen wasa ba ne. Haka dan dole ta canja daga Muflida ta koma Muflidat. Ta samu wayewa sosai babu laifi dan tana da nutsuwa, kuma ta tabbatar da cewa karatun Alƙur'ani yana ƙarawa mutum nutsuwa, don akwai wata zakiya a cikin ɗakin nasu. Tasu tafi zuwa ɗaya da ita, tana son karatun Alƙur'ani. Tun Muflida ba ta mai da hankali akan hakan har ta dawo ta fara mai da hankali. Tabbas tana son Zakiya sosai don tana nuna mata ƙauna a zahiri da kuma baɗini. Ba ta zuwa hutu wajen su Inna don akwai wani gidan ogan su Hayatuddin. A nan take zama ta gama hutunta don ba zama take yi ba. Wasu masu ilimi masu koyarwa Hayatuddin ya ɗaukar mata don suna koya mata abubuwa sosai kamar girke-girken zamani, iya wanka, ado da kwalliya, sai darasin zama a ɗakin miji. Duk hutun da ta samu a wannan lokacin suke koya mata waɗannan abubuwan. Hayatuddin baya kai mata ziyara sosai don a yanzu an ƙara masa matsayi a gurin aikinsu. Abubuwa sun yi masa yawa sosai, hakan yasa yake tura yaran aikinsa su je su ɗauko Inna da Baba su je mata ziyara. A hankali a hankali Muflida ta fara gane a duniya Hayatuddin ba shi da abun so sama da ita, don haka ta yarda ba ta da kamarsa a duniya. Tsakaninsa da ita waya ne kawai, idan ya samu lokaci kuma ya kawo mata ziyara. Waɗanda ke tare da su a ɗakin su yaran masu kuɗi ne, yara ne masu wayo, hakan yasa duk hirarsu ta wayewa ce. Zama da su ne ya ƙara wayar da ita sosai bayan ilimin da take samu. Ita kam har yanzu bata gane wani irin so Hayatuddin yake mata ba, amma idan ta gama karatunta za ta gaya masa ya nema mata miji irin ta sak. To ana hakan ne ba a ɗauki lokaci ba aka saka ranar auren Hayatuddin da Walida. Wata 2 kawai aka saka. Hayatuddin ya gaya wa daɗin Amira daɗin Walida cewa akwai auren Muflida a kansa. Jira yake ta gama secondary school ɗinta sai ta tare. Suka ce ai wannan ba matsala bane. Tabbas da igiyar auren Hayatuddin akan Muflida.
Dan watanni 6 tafiyar ta boarding school ɗin da ya aika ta, sai ya dawo ya sa musu inna da baba, ya gaya musu cewa yana son Muflida, dan Allah su bashi aurenta. Kuka inna ta saka ta ce, "Wallahi Hayatuddin, ko baka haɗa mu da Allah ba, za mu baka auren Muflida." Babanta ya ce, "Na baka Muflida Hayatuddin, gobe da asuba za a ɗaura aurenka da ita. Tana gama karatun nata sai kawai ta tare a gidanka." Godiya Hayatuddin ya yi musu sosai. Aiko washe gari kamar yadda baban nata ya ce, haka aka ɗaura auren Hayatuddin da Muflida. Tabbas Muflida ta ji auren a ranta, don a wannan rana karatu kawai take yi, amma ta rasa me yake mata daɗi. Haka bayan watanni 2 aka yi auren Hayatuddin da Walida, auren da ya tara mutane. Wani lafiyayyen gini Hayatuddin ya yi a garin Abuja, ɓangare biyu ne, amma gidan ya cika kira shi da aljannar duniya. Bangaren Walida daban, na Muflida ma daban, tsarin kowa daban-daban. Hayatuddin ya ji daɗin kasancewa da Walida, kasancewarta ta riƙe mutuncinta har gidan aurenta. Ta ji aurenta a duniya babu abin da take so kamar Hayatuddin, kuma tsanar Muflida ta ƙara muni sosai a ranta, ganin da ta yi ba ƙaramin so Hayatuddin yake mata ba. Daga kalamansa a kanta ta gane hakan, ta yi alƙawarin ba za ta barin Muflida ta ji daɗin Hayatuddin ba, don ita kaɗai ce ta dace da shi. Amira da Hamida tunda suka je gidan nata lokacin bikin su ba su ƙara waiwayanta ba. Hayatuddin ya ce yarinyar tana da matsala sosai, ita sai dai komai a yi mata, babu iya girki, babu sanin kula da miji, babu abin da ta iya sai son yawo. Wanka ma da yake ganin tana da ƙoƙari a kai, to yanzu ta rage, ba za ta yi shi ba sai za ta fita yawo. Nashi wankan lokaci lokaci take yi masa, babu laifi idan ta yi masa din yakan yaba ta, dan ba ta da munin da idan ta yi za ta kasa yin kyau. Hakan yasa tun farko ya tsara wa Muflida rayuwarta. Dalilin da yasa kenan yake so ta iya komai, ta san komai kafin shigowar ta hannunsa. Yana son komai nata ya zo masa daban da na kowace ƴa mace. Yana son Walida saboda soyayyar ta gare shi, tana masa so mai zurfi. Hakan yasa ya bata damar ta je ta koyi dukkan abubuwan da yasa a dinga koya wa Muflida, amma sai ta ki ɗaukar abin da muhimmanci, a ganin ta hakan wahala ne kawai. Ganin haka yasa ya ƙyale ta. Kila ba ita ce za ta koya wa Muflida hankali ba, Muflidan ce za ta koya mata hankalin. A ɓangaren su Nasirin kuwa tabbas rayuwa ta canja musu, duk da basu rasa ci da sha ba, dan da sauran abin da ya rage wa daɗin Nasirin din ya hada yake buga-bugan nema musu abinci. Babu laifi suna samun yadda suke so a hakan. Tun a sati 2 da komawarsa gidan, Minat da Nasirin suka san Hayatuddin ya dara ta yi a rayuwa. Dan tun da suka yi magana ranar da ya karɓa adireshin gidan Minat din a gun nata, bata ƙara jin sa a waya ba. Ta kira shi da nambobi daban-daban amma a kashe wayar take. Kuka sosai Nasirin ta yi, ba ƙaramin so take masa ba, amma me yasa ya yaudare ta? Me yasa ya yi mata hakan? Ita ba karɓar kuɗin da ya yi a hannunta bane matsalar, a'a gujewa soyayyarta da ya yi shine matsalarta. Wallahi tana son Hayatuddin so na gaskiya. Shin yaya za ta yi da rayuwarta? Duk da lambar a kashe take, kusan kullum sai ta tura masa da sako akan ya dawo gare ta ya aure ta, kar ya guje mata akan wannan kuɗin da ta bashi. Wannan shine abu na farko da yake damun Nasrin, wanda kuma ta ki saka wa zuciyarta haƙuri da dangana akan hakan. Shi ko daɗin ta a duniya yanzu babu macen da ya tsana irin Nasrin din. Ya ce ita ce ta raba shi da arzikinsa da wani dukkan farin cikinsa da ke zuciyarsa babu tunanin imani ko kaɗan, bai yi tunanin zaluncin da ya yi wa iyayen Hayatuddin ba, bai ma kawo su ko kaɗan a ransa ba, ya ma manta da ya taɓa aikata wani zalunci a kansu. Kawai damuwarsa yaya zai iya ƙara yin wani kuɗin a nan gaba. Batunsa da Mina ko wata soyayya yake mata wacce tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yi wa wata ƴa mace ba. Nasrin ta yi da na sani, ta yi nadamar sa shi aurenta da ya yi. Dan a ranar farko da komawarsa gidan Minat ɗin jikinta ya yi sanyi sosai, dan ta hango matsananciyar ƙiyayyar da uban nata yake mata a yanzu. Da ma a ce akwai soyayyar tata a zuciyar tasa har yanzu ne, da da hakan za ta yi amfani idan ta ga Minat ɗin za ta kawo mahaifiyarta matsala, ta yi amfani da hakan ta raba tsakaninsa. Amma ina ba ta da wannan ikon a yanzu. Satinsa ɗaya da komawa gidan sai Minat ɗin ta canja mata, ba ta kula ta kwata-kwata, ba ta sakar mata kamar da, sai ma nuna mata wani isa da takama take yi. Kawai abin da yake gabanta shine ubanta, zamansa take yi dan a gaban uban kowa nunawa take yi ta tasa take. Wannan abun yasa ya ƙara jin ƙaunarta a ransa. Momin Nasirin ɗin ta yi iyakar ƙoƙarinta akan Allah ya bata sa'a ta raba tsakaninsu, amma hakan bai yiwu ba. Ta bi malaman, ta bi bokayen, amma abin ya ci tura. Sai komai ya fara zuwar mata kamar za ta samu nasara, sai kuma ya lalace. Ta yarda ba ƙaramin shiri suka yi mata ba, tabbas wannan abu bai yi kama da na ƙaramin sihiri ba. A duniya babu macen da Minat ta tsana irin momin Nasrin, dan duk soyayyar da mijin nata yake mata yana dan kula momin kaɗan haka. Dan zai iya yin kwana 5 a ɗakin ta, ya je can ya yi kwana 2 a ɗakin momin. To ita kwana 2 da yake yi mata ne ba mata so, so take yi kawai ya dinga kasancewa da ita ita kaɗai. Fahimtar hakan ya sa wata rana Nasrin ta yi kukan kura, ta cakumo Minat ɗin da faɗa, suka yi kare jini biri jini, dan zuciyar Nasrin ɗin.
Ta gama jikewa da ƙiyayyar Minat ɗin. Wannan rana Nasrin ta ga tashin hankali bayan mahaifiyar Minat ta zo ta gama yi wa mominta rashin arziki, duk da tana rama mata, kuma ita ma Minat ɗin tana rama wa tata uwar. Tana tafiya Minat ta kira daɗin Nasrin ɗin ta gaya masa ƙarya da gaskiya, sannan tare da ce masa tana buƙatar yanzu yanzun nan ya zo. Aiko babu ɓata lokaci sai gashi ya zo. Ba ƙaramin duka yayi wa Nasrin ɗin ba, yana yi mata yana mata zagin cin mutunci ita da uwarta. Nasrin ta bar shi ne kawai dan yana a matsayin mahaifinta, amma ban da haka ta san ko ma yaya ne za ta iya yi masa illa lokacin da yake dukanta, tunda ta wuce matsayin ƙaramar yarinya. Mominta ko ta saddakar ta yarda cewa su Minat ɗin sun gama samun daɗin Nasrin ɗin, domin ba ƙaramin shiri suka yi wannan al'amarin ba. A wannan rana ta yi kukan baƙin ciki sosai kamar ranta zai fita. Tun daga wannan rana suka fita daga harkar Minat, ko kallon inda take ba sa yi. Minat da ta gane hakan, ta gane ta sha gaban su, sai hankalinta ya kwanta kamar tsimma randa. Ta ce a ranta, ina zama da daɗin ki ne kawai dan ya kare min mutunci na a yanzu, amma ba dan ina jin daɗin da nake so ba. Dan na san a yanzu idan na fita ba zan sami yadda nake so ba, gwara dai zauna da shi ɗin tunda yana mutuwar sona zai iya yin komai a kaina. Ita dai Nasrin ganin Hayatuddin shine farin cikinta sai ramewa take yi, dan ma tana dan kula samarinta, amma ko kaɗan ba ta ji a ranta za ta iya auren wani mijin bayan Hayatuddin. Dadinta ko a yanzu wani shiri yake yi akan ya samu kuɗin da yafi wanda ya samu a gun mahaifin Hayatuddin. Tunda ya sami yadda yayi ya cika wa abokansa sauran kuɗin su, sai hankalinsa ya kwanta. Yanzu ko ba shi da wani burin da ya wuce wanda a yanzu yake son cimmawa. Bayan watanni 8 Muflida ta gama karatunta. Bayan sun yi bankwana da malamansu, zama suka yi don jiran zuwan waɗanda za su zo su ɗauke su. Salma uwar 'yan magana ta ce, ke Muflida ba waya ba, ballantana na dinga jinki mu ƙulla zumunci mai girma. Hauwa sarkin wayo ta ce, abin da zan faɗa kenan kika yi saurin riga ne. Khadija uwar 'yan iya yi da rawar kai ta ce, ni dai na yi miki alkawari in dai kika bani adireshin gidanku wata rana zan kawo miki ziyara. Aisha mai kishi za ta yi magana, Muflida ta yi saurin cewa, kun ga duk ku dakata, zan ba ku nambar innata sai ku rubuta min duka nambobinku. Insha Allahu zumuncin mu ba zai tafi a banza ba. Aisha ta harare ta ce, jiya ina gani kika ba Zakiya nambar yayanki, me yasa yanzu kika yi tunanin bamu na innarki? Ta ce, na bata nambar sa ne dan kwata-kwata tunanin nambar innata bai zo min ba, kuma gaskiya za ku fi samu na a nambar inna dan ko da yaushe ina tare da ita. Zakiya ta ce, da Allah rabu da ita, ai ta fi kowa san ni ta daban ce a cikin ku a gunki, ko ba haka bane? Murmushi Muflida ta yi, za ta yi magana sai ga yayan Salma ya zo. Nan ta tashi ta miƙa wa Muflida nambar nata da ta rubuta mata, ta ce idan kika je gida ki kira ni sai na adana nambar innan naki. Ina muku fatan alkhairi akan Allah ya haɗa mu da alkhairansa. Suka ce amin. Nan kan kafin Salma ta shiga motar yayan nata sai ga motoci guda uku a tare kamar sun haɗa baki suka tsaya a nan dai inda suke. Yayan Aisha ne da ƙanin baban Zakiya sai yaran aikin Hayatuddin duk sun zo ɗaukar su a tare suka tashi. Nan Muflida ta yi saurin basu nambar inna suka rungume juna da yi wa juna ban kwana. Muflida da Zakiya suka keɓe inda Zakiya take ce mata, kin ga mun yi nisa Muflida, na tabbatar gobe zan bar gidan antina daga nan na koma Abuja, amma insha Allahu zan dinga kawo miki ziyara idan na zo gidan antin tawa. Don haka ba ni ma nambar innan taki. Muflida ta bata nambar ta ce gaskiya ina son ki Zakiya, kina so na so na gaskiya dan na shaida hakan. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Ta ce mata amin. Kana suka kalli Hauwa da Khadija waɗanda su ne suka rage a cikinsu suka yi musu sallama. Kana duka suka shiga motocinsu don kowa ya gane wanda ya zo ɗaukarsa. Sai da suka ɗauki hanya Anwar ya kalli Muflida ya ce, Oga ya ce ki masa uzuri baya nan yana can Abuja, shi yasa baki gan shi ba, amma gaskiya ya ci burin zuwa ya ɗauko ki da kansa. Babu abin da ta ce dan haushin yayan nata take ji a yanzu, ta fahimci tunda yayi auren nasa da inda ta bata labari shikenan ya daina bata lokacinsa. To dama ya abin yake, kullum cikin bada uzuri yake, amma da yayi auren abin yayi yawa. Kawai dai ya daina santa ne kamar yadda ta yi tunani a can baya. Ta shiga tsoron cewa idan ya yi aure ita fa ba ta son ya daina santa. Haka suka kasance shiru har suka zo gida. Za ta fita daga motar ne Anwar ya ce, ga wannan waya ce, oga ya ce na baki, sannan ya ce kina karɓa ki kunna. Karɓa ta yi da ce mai to, kana ta fice daga motar. Shi ma fitowa ya yi don fito mata da kayayyakinta. Tana ganin innata ta yi saurin rungumarta. Baba ya ce, masha Allahu Muflida, yau dai an gama karatu. Ta ce, Allah baba, baka ji murnar da nake ji ba yau da na ganku. Inna ta ce, Allah dai ya sa an canja hali. Ta ce, kai haba inna, yanzu fa na tashi daga Muflida na koma Mufulidat.
Ta ce, "To, ai ba wani canji." Ta yi murmushi da cewa, "Ni na san canjin da na samu." Baba ya yi murmushi da ficewa daga gidan. Ita ma shiga ɗakin Inna ta yi, Anwar ya dinga shigo mata da kayayyakinta. Kana ya yi wa Inna sallama ya tafi. Ita ko canja kaya ta yi, ta juye ruwan wankan da Inna ta saka mata. Sai da ta fito bayan ta yi sallah tana shafa mai, sai ga kiran Hayatuddin a wayar Inna. Inna na ɗauka ta ce, "To, za a fara damuna ko?" Ya ce, "Kai Inna." Ta ce, "Ato, ai dole ne na faɗa. Ga ta can a bayi ta je wanka. Ban san ko ta fito ba. Ai sun sauka lafiya. Don har Anwarin ma ya tafi." Hayatuddin ya yi murmushi ya ce, "Inna, ai fushi take yi da ni don Anwar ya gaya min da ya gaya mata sako na bata ce komai ba. Don Allah Inna, ki bata wayar mu shirya ko hankali na zai kwanta." Inna ta yi murmushi ta ce, "Wato yanzu hankalinka a tashe yake? Ka sani sati ɗaya za ta yi min a nan, ka zo ka ɗauke ta, don ba zan iya da iyayenka ba, na fasa sati 2." Ya ce, "Hakan ma ya yi, zan ƙara kira idan ta fito." Ya kai ƙarshen zancen da kashe wayar tasa. Tashi inda ta yi ta leƙa ɗakin, a nan ta ga tana buɗe sabuwar wayar da Anwar ya bata, ya ce mata in ji shin. Inna ta ce, "Au, dama ya siya miki wayar shine ya wani kira ni wai na baki ku yi magana." Cikin farin ciki da murna ta ce, "Inna, yanzu zan shigo gida ne Anwar ya bani wai in ji shi, kin ganta ma." Ta kai ƙarshen zancen da miƙa mata wayar. "A'a, riƙe a barki, wannan abu bakin fasali, na rasa wani daɗi kuke ji da irin waɗannan wayoyin, maimakon ku dinga riƙe irin tawa wacce ba ta fashewa, amma ko kun manne wannan mai kama da fantekar." Murmushi Mufulida ta yi da janye wayar, tana mai ƙare wayar kallo. Tabbas da Inna za ta san kuɗin wayar da tsurewa za ta yi, domin Apple ce, kuma ga ta babbar wacce kowa yake yayin ta yanzu. Gaskiya ta yi farin ciki da samun wayar, yanzu za ta dinga chatin da Zakiyanta da kuma Hamida. Gaskiya ta gode wa yayan nata, ta ce, "Inna, babu fa wayar da ta kai wannan wayar a yanzu. Gaskiya ya Hayatuddin yana so na, ko a cikin yara yaran masu kuɗi ba kowa ba ne yake riƙe ta. Ke dai je kiki ta san abinki, amma wane ne zai wani so wannan wayar taki?" Tabe baki Inna ta yi da ajiye mata wayar, ta shiga kicin ta ɗauko mata abinci. Sai ta shiga ɗakin ta miƙa mata, kana ta zauna ta bankaɗa ƙarƙashin gadonta ta jawo wani filas ta buɗe. Nan farfesun naman kaza ya bayyana wanda ya sha romo. Muflida da ganin haka yawunta ya tsinke, ta ce, "Kai ka kai Inna, duka wannan nawa ne?" Ta ce, "Naki nake kaɗai, kuma yanzu nake son idan kin ci abincin nan ki cinye shi tsaf." Ta ce, "Inna, ai duk sona da kaza, ba zan iya cinye wannan lokaci guda ba." Ta ce, "To sai ki fasa cin abincin ki fara cin wannan ɗin, dan magani ne a cikinta, za ta yi miki amfani sosai." "Magani kuma Inna? Wani irin magani?" Murmushi Inna ta yi da cewa, "Za ki sani ne nan gaba, ba na son yawan magana. Ki yi maza ki cinye tas kuma ki tsotse kashin." To Muflida kawai ta ce mata. Bayan Inna ta fita sai ta shiga mamaki. Ita dai a sanin da take da shi, wanda waɗanda ya Hayatuddin ya ɗaukar mata su dinga koyar da ita abubuwa na rayuwa, sun nuna mata cewa mace ba ta cin wata kaza mai romo haka kawai sai za ta ɗakin miji ko kuma tana da aure. Ita gashi ba ta ɗaya daga cikin waɗannan mata. To me yasa Inna ta bata ta ci? Ko dai akwai abin da yake faruwa ne? Inna kenan, ko ki gaya min maganin menene ko kar ki gaya min, ni babu abin da ban sani ba, don waɗanda ya Hayatuddin ya sa su koyar da ni abubuwa sun koyar da ni komai. Yanzu ba a zama a duhun kai, wanda ya zauna shine ya so. Ta faɗi hakan a bayyane tare da jawo kazar ta ci abinta da kyau ta shanye roman, amma fa da ƙyar ta cinye dan dai babu yadda za ta yi ne. Tana gama shanye roman kuwa sai ga kiran Hayatuddin a wayar Inna. Cikin nutsuwa ta ɗauka amma bata ce komai ba. Ya ce, "Wai fushin da ni na mene haka?" Jan numfashi ta yi kaɗan ta ce, "Kamar yadda na yi tunani yayana." Sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mhm, ci gaba ina jinki." Ta ce, "Ashe zai tabbata da gasken zaka iya daina sona saboda kaya aure. Yaya, wata kusan 3 kenan rabona da kai, amma yau da ta kasance rana ta ƙarshe a makaranta ka zo ka ɗauke ni da kanka, sai na kasa samun wannan kulawar. Gaskiya gaskiya ni." Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Gaskiya me?" Cikin sanyin murya ta ce, "Gaskiya bana son ka da wata matar, tunda hankalinka ya karkata a kanta haka. Ina jin haushin dukkan wanda yake da burin son raba zuciyarka da soyayyata. Idan ba ita bace zan rage kinta a raina, idan ko aikinka ne zan maka uzuri, dan sai ka nemo zaka iya biya min dukkan bukatuna wanda zan zo maka da su. Idan ko ya kasance daga ita ne, ba zan taba zuwa gidanka da niyyar kai mata ziyara ba. Sannan duk wanda na haɗu da shi sai na gaya masa irin yankan ƙaunar da ta yi min. Abin da zai fi min daɗi a nan shine in ji an yi min addu'ar Allah ya saka min." Ya ce, "Hakan ya yi kyau." Ta ce, "What?"
Duk wannan maganar amsar da zaka bani kenan? Ya ce mhm. Ta ce na gode, sai an jima. Ya ce idan kika kashe min waya wallahi ranki zai ɓaci. Cikin jin haushinsa ta ce to ni bana son jin muryar ka ne. Yayi murmushi da gyara kwanciyarsa yana ƙara wa bedroom ɗinsa kallon. Ya ce ba fa wani ko wata da wani burinsa zai cika a kaina ya sa in daina son ki. Na sha gaya miki ki janye wannan tunanin. Ta ce hakan yana nufin kana so na fiye da yadda kake son matarka? Ya ce abin da kike son ji kenan? Ta ce eh, dan a kullum zaman sauraron hakan kunnuwa na suke yi. Ya ce to bana ce ba, amma ranar da kika zo hannuna na tantance na gaya miki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.